Cikin fushi, Maryam Labarina ta yi ɓarin makauniya a TikTok. Mai bakin kiss ta koma mai bakin tsotsar abubuwa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Maryam Labarina, wannan ne fitaccen jaruma mai suna Fatima Hussaini, ta yi ɓaram-ɓarama ko kuma mu ce ta yi ɓarin makauniya a TikTok bayan da take gudanar da wani faifan live video inda 'yan comment section suka tunzura ta. Maryam Labarina dai tana magana ne akan 'yan matan da suke cin kuɗin saurayi da kuma ake turo musu data. To sai dai kuma wani daga ciki yake ce mata me yasa za ta dinga yi musu magana da harshen Turanci bayan tana aiki a masana'antar Hausa, wato Kannywood. To jim kaɗan bayan wannan abu ne ya fusata Maryam Labarina, inda ta fito ta mai da martani, ta yi wa waɗannan mutane kaca-kaca, wanda hakan ya karaɗe shafukan sada zumunta. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan, sai ku gane wa idon ku halin da ake ciki, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kina Turanci ki Hausa. For your information, dole ka iya Turanci because Turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma za ka dinga Turanci ne ba Hausa ba. So stop attacking me from what my parents tried to give me if you don't have it. Kun gane? Ilimi abu mai kyau ne. Idan kana da shi, kana da shi. Idan baka da shi, laifin waye? Laifin ka ne. Shugaban kasa bai da wannan laifin saboda baku fito kun nuna mai baka aikin ka ba. So no one should blame Tinubu for what is going in this country. He hasn't even last a year. Me zai muku? Kuna expecting yana zuwa duk wa'annan kura-kura? To duk bashin da ake da shi a ƙasan nan, bashin 8 years, na ji ana cewa ko Kaduna State menene za a dinga biyan miliyan dollars menene. I don't even know the full news because I don't want this country to be my problem anymore. When I used to talk about politics on my live section, duk wanda suka following dina a da za su san cewa I'm trying to educate people. Understand? I'm trying to educate people. Sannan kuma with the hypocrites sliding on my DM section, kun gansu? Suna nan, kin gansu? Kin gansu? Zagi kawai suke. So tell me, ya kasan nan zai ci gaba? Yaro da bai kai shekara 18 ba, an sa mai datan naira 50, ya zo social media yana nan ana zagin ka. So I kept wondering, iyayensu ba sa social media ne? Ga wata ta ce babban matsalar 'yan arewa ilimi ne. Yes, mun zauna mun ce mu bara mu yi karatu ba saboda idan muka yi karatu ba za mu samu aiki ba. Me yasa ba ka samu aiki ba kai da kasanka? Me yasa ba ka samu aiki ba? Kai karatun ne ba baka aiki ba. Idan kai karatu ba a baku aiki ba, me yasa ku da ba baku aiki ba ba za ku haɗu ku fito a yi magana ba? Sai wancan ya ce za a kashe shi. So you sitting in your house, don't die. Kai da kake zaune a gidanka ba, kakka mutu. In lokacin ka yayi, kakka mutu. But the problem shine, why would we die self? Me yasa za mu mutu? 500 ko 50,000 ko 20,000 kuma su zo su yi attacking ɗinmu. So ba zanga-zangan ba ne matsalan, rashin haɗin kanmu shine matsalan. Of all the things that I'm saying, someone is asking me what qualification do I have? What nonsense is that? If you want to know my qualification, my qualification is better than what is going around here. I don't even know what to say. So if you guys want the best for yourself, masu maganan za ku fita zanga-zanga. Who is the coordinator? Wane ne yake coordinating din maganan zanga-zangan? Yan kudu na ji an ce sun ware abincin da za a ci, sun ware asibiti, ba wai ma ba suna sa ran fa za a yi fada ba ne ba, amma sun ware asibiti, sun ware abinci, sun yi meye, sun like sun nemi wane ne security a taya su me gadi or whatsoever. Ku fa me, like ku me kuka shirya? Wasu tunaninsu yanda za a fara su fasa shago. Wasu tunaninsu za a dan saka wuka a gefen wando ko kuma bindiga. Is that what you plan? What did you guys plan for? Kun san da cewa is akwai to a position da masu saka datan ne.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Khadija Mai Bakin Kiss, 'yan TikTok suna shirin mayar mata da suna Khadija Mai Tsotsar Abubuwa. Lalle Khadija Mai Bakin Kiss ta yi alawade da wannan yunkuri na baɗalallun 'yan TikTok wanda suke son juya mata suna daga Mai Bakin Kiss zuwa Mai Bakin Tsotsan Mummunan Abu. Lalle wannan abu da ya faru da Mai Bakin Kiss, ta bayyana cewa ranta ya ɓaci, domin kuwa abubuwan da ake mata yanzu ya fara kai kanwa, wato an fara kai ta bango. Lalle Khadija Mai Bakin Kiss ta kasance ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan TikTok wanda a halin yanzu tauraro suke haskawa. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Halin da ta shiga a kwanan nan ya sa mutane jin tausayinta, domin kuwa an suburbuɗi babanta Ɗan Bilki Kwamanda. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon dai sai ku ga yadda abun ya faru, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Bakin nan nawa ya koma na tsotsar kerere da marere. Ubangiji Allah ya isa, Allah ya bi mini haƙƙina. Kuma sannan akwai wa'innan matasan namu na TikTok wa'inda suka je aka ba su kuɗi suka fita wannan magana cewa ka ai zanga-zanga, duk wanda ya ari bakin mai bakin mai ya ci min albasa, Ubangiji Allah ya isa. Shi yasa yau na canza falazan kaina na saka ɗan kamfai. No respect, ba mutunci. Duk uban da ka san ya je ya magana da baki a matsayina, ya yi magana da yawuna ya ci min albasa, to Allah ya isa. Kuma ni Khadija Mai Bakin mai, duk uban da ya ƙara ce min mai bakin tsotsar kerere da marere, to Allah ya isa, saboda ni ba yar iska bace, yarinya ya ci labajin kenan. Full option, double signal, double trafficator, double carburetor, magana ake ta tap screen, jar ƙasa ta bayan ɗaki, kowa ya ganni sai ya tuna Allah kabari kenan. Binni binni na kina binnu shuri, bakin cikin mai gona ni kenan. Ni nake gaba wallahi, matan TikTok su bi ni a baya, bakin ciki na ne zai kai su rami. Ko kin shirya mutuwa ko baki shirya ba, ga ki ga rami nan. A gurguje dai, ni Khadija Mai Bakin Tsotsar. Yawa, duk uban da ka san a TikTok ya raga mini, to wallahi ƙarfin sa nafi. Ni Khadija Mai Bakin Tsotsar. Yawwa, duk wanda kaga ya raga min a harkar TikTok, wallahi ƙarfin sa nafi. Ni fa ban ce kar ka kafe ni ka ci min mutunci ba, da ka je ma ka yefe kana harka ta ta magana kana gutsur mata, gwara ka zo ka kafe ni sai in ga waye ubanki. Wannan bakin nawa reza yanki ba ƙauye in kawo ƙarshen ki da shi a TikTok. Wala bana gudu, bana shar wanda yake gudu. Duk wanda take ganin wankakkiyar karuwa ce ita ta kai mai baki. Yau wato ki zo mu kara, wala bana gudun ki, da ki je kina yi da ni a bayan ido na, gwara ki zo mi gaba da gaba. Yauwa, mi zuru ba ta ci zuru ba, sai dai mu haɗu mi zuru zuru. Ni Khadija Mai Bakin Tsotsar. A gurguje dai, ni Khadija yar gidan Ɗan Bilki Kwamanda. Ni yanzu mutane daga ne postin ni za ku ringa cewa wai mai bakin tsotsar kaciya. Ubangiji Allah ya haɗa ku da mugun ji da mugun gani. Duk wanda ya mun wannan bad comment ɗin, Ubangiji Allah ya muku location da masifa da bala'i, saboda ai wannan masifa ce. Ko kuma Rara ne ya turo ku da ne postin ku gaya min hanga haka? To zanga-zanga dai no going back, zanga-zanga na nan. Duk mai buƙatar fita zanga-zanga ya mun magana a ƙasan bidiyon nan, a ƙasan comment section zan ajiye mai lambar wayata inda za mu haɗu za mu tafi zanga-zanga, no going back. Yawwa, duk kuma uban da ya kuma ce mun wai mai bakin wannan mummunan bad comment ɗin, location da masifa is coming.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun daidai cewa cikin fushi Maryam Labari Na ta yi kace-kace, ko kuma ce ta yi ɓarin makauniya a TikTok, inda ta yi wa waɗanda suke so su tozarta ta martani, wanda hakan ne jawo cece kuce a shafukan sada zumunta. Lalle kun sani an ce ɗan adam ba a iya masa, domin duk abin da kake yi wata rana wani sai ya ƙure ka. Wanda sanadiyar yaren Turanci da Maryam ke yi ya jawo jama'a da dama suka yi mata hawan ƙawara. Kana kuma kun ji cewa Mai Bakin Kiss, 'yan TikTok na shirin komar mata da suna Mai Bakin Tsotsar Abubuwa, domin kuwa ana son a ɓata mata suna da kuma legacy da ta fara ginawa, wanda hakan ne tunzura ta ta fito ta mai da martani. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.
500 ko 50,000 ko 20,000 kuma su zo su yi attacking ɗinmu. So ba zanga-zangan ba ne matsalan, rashin haɗin kanmu shine matsalan. Of all the things that I'm saying, someone is asking me, what qualification do I have? What nonsense is that?
If you want to know my qualification, my qualification is better than what is going around here. I don't even know what to say. So if you guys want the best for yourself, masu maganan za ku fita zanga-zanga. Who is the coordinator? Wane ne yake coordinating din maganan zanga-zangan? 'Yan kudu na ji an ce sun ware abincin da za a ci, sun ware asibiti, ba wai ma ba suna sa ran fa za a yi fada bane ba, amma sun ware asibiti, sun ware abinci, sun yi meye, sun like sun nemi wane ne security a taya su me gadi or whatsoever. Ku fa me, like ku me kuka shirya? Wasu tunaninsu yadda za a fara su fasa shago. Wasu tunaninsu za a dan saka wuka a gefen wando ko kuma bindiga. Is that what you plan? What did you